Mamu kana daman shi, sai a yi sallah a haka. Shine haddasana Sulaiman bin Harb qala haddasana Shu'ba anil Hakam qala sami'tu Sa'id an Jubair, sami'tu bin Jubair an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala bittu fi baiti khalati Maimuna. Za ku gane alaƙar su. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda, ya ce na kwana a wurin khalata Maimuna. Khala ita ce ‘yar uwar uwa, ‘yar uwar uwa. Me da Hausa take? Inna a haɗuwan Hausawa? To khairan insha Allah. To ita daidai yadda kuka yi mata suna ‘yar uwan uwa. To ya kwana wurin ‘yar uwar uwar shi, ita ce Maimuna, matar manzon Allah sallama. Ta gurin uba kuma, ta gurin mahaifin shi Abbas, me alakan shi da manzon Allah sallama? Abbas ammin Nabi sallallahu ko? Don haka baffa ta gurin yana shine baffan manzon Allah, uban shi, shi Abdullahi dan Abbas, kuma uwar shi ‘yar uwar abin nan Maimuna. Bi ma'ana ta gurin nan yana da alaƙa, ta gurin nan yana da alaƙa ko? Shi kuma Abdullahi bin Umar, dan duk sa'anni ne su. Shi kuma Abdullahi bin Umar, ‘yar uwar shi Hafsa ita ce matar manzan Allah sallama, ‘yar uwar shi, yar shi kenan, matar manzan Allah. Shi ma yakan je gidan manzan Allah ya kwana wurin yashi. Dan haka babu laifi in kannan matanku suna zuwa kwana gidanku, kar ku riƙa koransu. Yana daga cikin sunna su ga me kuke yi, ku riƙa sallah dare, kuna karatu Alkur'ani. In kun mutu za su kubar musu tarihi, su ma za su riƙa yi kamar yadda Annabi ya rasu ya bar masu Abdullahi dan Abbas tarihi, suna gaya mana abin da suka ga yana yi a gida. To ga tambaya, shi kuma abin nan fa, Anas bin Malik, shi ma yana ruwaito mana abubuwan gidan manzo sassan. Shi kuma menene nashi alaka na? Shi kuma khadim, shi kuma mai manzon Allah aiki da hidima a cikin gidan shi, uwar shi ta kawo shi ta ajiye. To wannan yana nuna halacci. Amma shekara nawa manzon Allah ya rasu ya bar shekara nawa? Yana da shekara 20, balagagge kenan ko? Tunda daga 15 ka balaga a masabar Ahmad bin Hanbal, amma ana balaga tun daga 12 ma namiji, mata 9. Ala ayi halin, muna iya riƙe mai aiki da zai riƙa zama cikin matanmu ɗan wannan shekarun da wannan hujjar? Malam ya ce na'am. Malam ya ce gidan Annabi ne wannan. Na? To shi malam ya ce matan Annabi uwayenmu ne, wa azwajuhu mene? To tunda a wurin su uwayenmu ne, ba wanda ya isa ya aure su a su. Ba auren matan Annabi sallallahu ko ya rasu ba dama. To tunda su uwayenmu ne, kowa ma zai iya zuwa ya zauna gaban su, ya yi aiki, ya hidima, ya gyara musu ɗakuna da sauransu. Amma a gidajenmu ba wannan dama. Wannan illa ce a bayyane. Domin yanzu in ka zo ka aje wani balagagge yana ta yawo cikin ɗakunan matanka da sauransu, ba muharraminta ba ne. Haka kuma in ka aje wata balagaggiya tana yawo cikin ɗakunan ku kuma mazajen, ita ba muharramin ku ba. Shi yasa a duniya sujinul mu'min wa jannatul kafir. Duk wanda zai bi dokokin addini sai a riƙa ganin yana da wasu tsauri da takura da kunci. To matan Ahlus sunna ya kamata su san wannan dokokin, su ma su taimaka ma mazan su kan tsara dokoki. Ba su ta ɗaga murya suna jin haushi ba, ba za su iya aiki ba, ba za su iya wanke-wanke da shara da girki kullum kullum, aiki ɗaya kullum, kuma suna da abubuwan yi a rayuwarsu. Eh, sai a duba a gani wacce bata balaga ba, misali wacce za ta zauna tare da ku, ko kuma gefen gidan namijin daban, Mijin kenan ba za su shigo ba, su tsaya can gefen ku na mata, su yi ta abin ku da iku iku, mijin ba zai gansu ba. Shikenan. Ko kuma ya zamo tsohuwa ce wacce ta wuce wannan matsayi wanda an ba su dama ko hijabin ma suka ajiye ba matsala ba ne, ba kawo ta ta yi aiki ba, shikenan an wuce wurin ba. Sai shi da ya ce tsohuwa ba za ta iya aiki. Wacce za ta iya aiki ita ce 'yar budurwa shekara 15 zuwa 25, tsakiyan fitinan, ita ce ta iya aiki. Ai in kina da wayo ma, aikin ta fa ya wuce ma yadda kike tsammani, dan za ta je ta aikace miki mijinki, dan sai ta suhirce shi a ido, ko ta barbaɗa mai kayan tsaface-tsaface a abinci. Mai wayo ba za ta yadda ba. Ai mai wayo ita za ta tsaya ta yi mijinta hidima. Amma kawo baki an shigo da su gida, Ahlus sunna ba sa barin wannan gaskiya, ba su barin wannan. Tare da mata na da ƙarfi da suke wahalar da mazaje. Lokacin da muke da yawanci sai su riƙa cewa malamai su ce ku bakin nan masu zuwa mata, matanku su ne matsalolinku. Da yawa zai su zo su tafi saboda matan su ce zaman wannan ƙauye fa ba zai yiwu ba, ilimin nan ba zai yiwu ba, irin wannan zama, sai su koma. To wannan ya tabbata dama yakan faru, tun da mun ji Abdullahi dan Umar ya ce dama mata sun rinjaye mu a wurin hoton labulen gidan shi. Yakan faru, amma ka iyakan ƙoƙari ka daidaita abubuwa, kada ka bari kullum rinjayen ka suke, kai ma kana rinjayen su. A cikin 10 za ka rinjaye su tara, su su rinjaye ka a ɗaya. Sai zamo ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. A hankali kai ka fi rinjayen su kan matsaloli, ba su kullum ke rinjayen ka ba. Da yadda Allah halicci kwakwalwar mace da namiji da babbanci, in ka biye musu to gaba ɗaya ba za ka gane kanka ba, ba za ka gane kanka ba. Don haka ka zaɓi lahira, ka zaɓi aljanna, ka zaɓi ayyukan alheri, saboda kai Allah fa ya ajiye maka matan aljanna. Me ka rasa? Don haka kar ka bari matanka ta hana ka jam'i, ta cika ma gida da wasu gumaka da hotuna da tibina da kuma ma'aikata mata kala-kala. Akwai doka, akwai ƙa'ida. To wannan hidima da ya ma Annabi sallama da babbanci da wancan, ba za mu yi kiyasin shi ba a wancan. To su suna ba mu labarin me ke faruwa a gidan Annabi sallama ko da cikin dare. Ya subhanallah, shine ba ku yi mana tunatarwa ba. Bari mu tsaya nan sai mu tashi nan insha Allah, saboda lokaci ya tafi. Nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba mu kira sallah ba.